بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da haka wannan malamin an haife shi ainihin 1930. Ana ganewa 1930 aka ainihin haife shi 16 ga watan ainihin na September. An gane ko? A lokacin da aka haife shi kenan. An gane? Don haka wannan malami kun ga lokacin da aka mene aka haife shi kenan. Sannan ya rasu 2008. An gane ko? 2008 ya rasu. Sannan garin shi dan abin nan Palestine ne. An gane ko? Shi ba Palestine ne. An gane? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sannan a cikin ƙasan Palestine ɗin kuma a ciki ne ya yi karatun firamare da sakandare ɗin shi. An gane? Domin shi mahaifin nashi ba ummi ne. An gane ko? Bai iya rubutu ba ko wani karatu ba. Amma shi kuma wannan da ya taso sai Allah ya taimake shi. An gane? Sai zamo yana son malamai, yana son masu ilimi da ɗaliban ilimi. Kaga daga ƙarshe sai ya zo ya zamo ainihin malami shi ma. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To shikenan, kun ga wannan an haife shi, sorry, an haife shi a Palestine kuma ya yi karatu a ina? A nan garin su Palestine. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Sai ya ci gaba da cewa sannan ya tashi ya yi tafiya takanan ya je garin Madina. An gane ko? Bayan ya gama primary da secondary ɗin shi a nan ƙasan Palestine ɗin. An gane ko? A garin su. Da ya zo garin Madina sai ya ainihin menene ya karantar a primary school. An gane ko? Ya karantar a ina? A primary school shi wannan malamin. An gane ko? Sannan shi wannan malamin wurin su wasu malamai ne ya koyi tafsiri. A lokacin da yake garin Madina to sai ya koma wasu aikace-aikace. Ina takaita tarihin shi ne, sai ya kai shi ainihin Riyadh. An gane ko? Da aikace-aikacen suka kai shi Riyadh, shikenan sai ya ainihin mene kenan, sai ya haɗu da manya-manyan malamai kamar irin ainihin Muhammadu Al-Amin Al-Shanqiti, shi ya koya mishi malamin tafsirin shi kenan, kuma shi ya koya mishi usulul fiqh. An gane ko? Wannan malamin wanda ya koya mai tafsiri to babban malami ne. An gane ko? Shi ma babban malamin tafsiri ne. An gane ko? Muhammadu Al-Amin Al-Shanqiti wannan kowa ya san shi ne mai adwa ko adwa al-bayan. An gane ko? Ana ganewa ko? To wannan shine wanda ya ainihin mene kenan, ya ainihin karantar da wannan malamin ainihin abin da ya shafi tafsiri. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Kuma shine wanda ya koya ma malamin nan usulul fiqh. To waye koya ma wannan malamin aqida? Domin mu san wani irin aqidoji za mu rinka tsinta. Kun ji idan muka ji ana tafsirin Qur'ani, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, kaga wannan mun san dama aikin malamin shi ne. An gane ko? Wanda ya koya mishi wannan karatun. Idan muka ga yana zubo usulul fiqh a cikin wannan littafin, to mun san dama wannan aikin wane ne? Aikin malamin shi ne. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Wanda ya koya mishi aikin shi kenan. Da Allah jama'a ana fahimta da kyau kuwa? To waye koya mishi aqida? Wanda ya koya mishi aqida akwai ainihin Sheikh bin Baz. An gane ko? Abdul Aziz ibn bin Baz, ko ba haka ba? Shine wanda ya koya ma wannan malamin aqida da kuma fiqihu. Ana ganewa kuwa? To kaga wannan fiqihun shi zaka samu akwai regulated fiqihu. An gane ko? Saboda idan malamin aqida cikakke koya maka fiqihu, to fiqihun ka zai zamo akwai menene? Akwai remote control. An gane ko? Wanda zai rinka ainihin control ɗinka a bisa ga fiqihun da yake na sunna ne, bai saba ma mafi girman abin da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke ciki ba.
An gane ko? Da haka Bin Baz shine ya koya ma wannan malami ainihin fiqihu da kuma mene da kuma aqida. Kuma kun san kowa ya san Bin Baz ba ƙaramin malami ba ne a dangane ga abin da ya shafi aqida ba. Da haka idan ka ji ana zubo aqida a cikin wannan littafin, to ka san inda ya shawo wannan aqidan. Ana fahimta ko? Sannan za ku ji waye ya koya mishi wal fara'id, waye ya koya mishi ilimin rabon gado. Wanda ya koya mishi ilimin rabon gado shine Sheikh Abdulaziz ibn Rashid, shine shi kuma wanda ya koya mai mene kenan ainihin rabon gado. Sannan waye koya mishi hadisai? Wanda ya koya mishi hadisi shine wane ne? Abdurrahman Al-Ifriqi. An gane ko? Sheikh Abdurrahman Al-Ifriqi, an gane ko? Shine ya koya mishi mene? Shine ya koya mishi ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hau, sannan waye koya mishi ilimin nahawu? Wanda ya koya mishi ilimin nahawu shine Sheikh Abdul Latif Sarhan. An gane ko? Shine ya koya mishi mene kenan? Ilimin nahawu da wannan malami da ake ce ma Yusuf Dab'i, Yusuf Dab'i. An gane ko? Dab'i. An gane? Waɗannan su ne suka haɗu suka koya ma wannan malamin mene kenan? Wannan malamin ainihin nahawu. Ana ganewa ko? Don haka kamar yadda kuka ji na ce a tattakaice za mu bi ababen. Sannan a cikin wannan littafin malamin nan ya kawo wasu ababe wanda mu ma za mu ainihin tafi a kan shi. An gane ko? Zai rinka kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana fassara mana ainihin mene kenan, yana fassara mana ainihin alqur'ani da su. Ana ganewa kuwa? To daga cikin manhajin da ya bi, ya bi wani manhaji mai kyau wanda za mu lura da shi. Wani irin manhaji kenan? Shine malam ya bi manhajin cewa duk inda wani hadisi yake da ifi zai bayanin shi. Ana ganewa kuwa? Ya ce zai kawo hadisi, amma dukkan kusan littafin hadisai ne sahihai ko hasan. Ana fahimta wannan magana? Hasan ɗin nan imma ya zamo li zatihi, imma ya zamo li gairihi, duk malam ya ce zai kawo, amma ya ce kuma zai kawo da ifai amma ɗan kaɗan. Idan ya kawo kuma da ifin hadisi zai yi bayani ya ce wannan hadisin da ifi ne. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Amma ya ce idan ka ji shi ya yi shiru ga hadisi bai ce komai ba, to mutlaƙan wannan hadisin ya inganta. Sannan ba za ka rinka ganin wasu maganganun malam ba, mafi yawanci za ga maganganu ne kawai na Ibn Kathirin. An gane ko? Wanda shi Ibn Kathirin a irin manhajin da ya tafi, idan ka cire ainihin tafsirin Tabari, ana fahimta wannan magana, to da wuya a samu ainihin a tafsirin da ya yi fassara Alƙur'ani tattare da aƙida, fassara wadda take ingantacciya. Ana ganewa? Da saboda shi kanshi shi ma a cikin irin waɗannan wurin ya mene kenan, ya yi ƙoƙarin ainihin mene kenan, ya yi ƙoƙarin ainihin tattaro shi ma tafsiran ya haɗa nashi. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Da haka daga na Ɗabari sai na Ibn Kathirin. Ana ganewa kuwa? Inda wanda ya cikakken bayani ne akan abin da ya shafi aƙida. Da haka kaji sai malam ya ce akwai wasu alamomi, idan ka ga kha to yana nufin Bukhari ne ya ruwaito shi, idan ka ga ma yana nufin ainihin Muslim ne, idan ka ga da yana nufin Abu Dauda ne ya ruwaito shi, idan ka ga ta yana nufin ainihin Tirmizi ne ya ruwaito hadisin, idan ka ga na yana nufin Sunan Nasa'i, al-Imam Nasa'i ne. An gane? Idan ka ga ha da ma, an gane ko? Ham kenan, an gane ko? To yana nufin mene kenan? Musnad al-Imam Ahmad. Ana ganewa? Shine ya ruwaito shi. Sai ya ce idan ka ga to, to yana nufin Muwatta Malik kenan. Ana ganewa kuwa? To shi ne abin da malam waɗannan littattafan su ne ya yi ƙoƙarin tattaro hadisansu a cikin wannan littafi nashi mai albarka, wannan tafsirin. Da Allah jama'a kowa ya gane. Sannan ya ce Ibn Abdullahi ibn Abbasin shine kun san ya fi Ainihin sahabbai fassara Alƙur'ani, malamin tafsiri ne mafi girma a cikin sahabbai. Ana ganewa kuwa? To don haka sai malam yake cewa idan har aka menene ya ga maganganu, duk maganganun da ya kawo zai bi karkata akan maganan da Abdullahi dan Abbas ya kawo. An gane ko? Cikin tabi'ai zai karkata maganganun Mujahid, dan saboda ya kawo irin waɗannan malaman da zai takaitu akan ainihin kawo ababensu. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka yanzu abin da za a yi, za mu ainihin shiga ainihin tafsiri kai tsaye. Ana ganewa kuwa? Ana fahimta? To don haka idan zai yiwu, bismillah malam, ina jin a daidai wannan gaban za mu ainihin ƙoƙarin tsayawa, sai malam ya ƙoƙarin jamuna, wanda idan mun zo karatu na gaba gobe sai mu ainihin dasa. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To Allah ya saka ma malam da alheri. Insha Allah ta'ala idan muka zo karatu na gaba za mu tashi akan wannan suratul Fatiha, sai mu ji wannan, za mu ji shin suratul Fatiha ina ce, shin tana da wannan sunan, wasu suna yake gare ta, sannan nawa ne ayoyinta, sannan an bubbuɗe ainihin menene musafin ainihin wane kenan al'imam shine wannan me yake da suna. Kun san akwai mushaf kala-kala, an gane ko? Akwai mushaf Siddiqi, akwai mushaful Usmani, an gane ko? To wannan na ainihin Usman radiyallahu anhu, an gane ko? To za mu zo mu ji yadda aka rubuta har aka yi bayanai da sauransu, sannan sai mu shiga ainihin falalan mene kenan, falalan wannan sura. Da haka a nan wurin za mu saurara, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu karatu na gaba, in Allah ya yarda za mu zo mu dasa, za mu shiga kai tsaye. Ababen da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalam.